بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل، ونعوذ بك من النار وما قرب إليها من قول وعمل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 23 ga watan Ramadan, hijiran Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara ta 1445, wanda ya daidai da 2 ga watan April shekara ta 2024 miladiya. Za mu ci gaba da fassarar Alkur'ani mai girma. Za mu tashi a faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Suratul Ma'ida: إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ قال الله يا عيسى ابن مريم اذكر نعمتي عليك وعلى والدتك إذ أيدتك بروح القدس تكلم الناس في المهد وكهلا، وإذ علمتك الكتاب والحكمة والتوراة والإنجيل، وإذ تخلق من الطين كهيئة الطير بإذني فتنفخ فيها فتكون طيرا بإذني، وتبرئ الأكمه والأبرص بإذني، وإذ تخرج الموتى بإذني، وإذ كففت بني إسرائيل عنك إذ جئتهم بالبينات، فقال الذين كفروا منهم إن هذا إلا سحر مبين. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ma Annabi Isa alaihi salam, ka tuna abin da na yi maka ni'ima da shi, da kai da mahaifiyanka, yanda na ƙarfafe ka da Ruhul Qudsi, kana magana da mutane a yaranta da kuma bayan zama shekarun cikan shekarun rushd koko bayan zama dattijo. Ka tuna lokacin da na ilmantar da kai littafi da hikima da Attaura da Injila. Ka tuna lokacin da kake halittawa daga tsuntsu da izini na kwatankwacin sifan tsuntsu daga yambu a kwatankwacin tsuntsu da izini na, sai ka busa a cikinta sai ta zama tsuntsu da izini na. Kake warkar da makahon da aka haife shi babu ido da kuturu mai ciwon kansa na fata da izinina. Kake fitar da matacce daga kabarinsa kenan ya rayu da izinina. Da lokacin da na kame hannayen Banu Isra'ila daga cutar da kai, lokacin da ka zo masu da bayyanannun ayoyi, sai waɗanda suka kafirce suka butulce daga cikinsu suka ce wannan ba wani abu bane sai bayyanannen sihiri. Mun faɗa Allah subhanahu wa ta'ala bayan ya tambayi manzanni gaba ɗaya. Yau mai yajma'u Allahu rusula fa yaqulu ma za ujibtum qalu la ilma lana innaka anta allamul ghuyub. Bayan ya tambayi manzanni gaba ɗaya sai ya keɓe Annabi Isa alaihi salam da tambaya.
Saboda Annabi Isa a cikin dukkan manzanni shi kaɗai ne manzon da mabiyan shi suka wuce iyaka a cikin shi, ba cutansa shi ba daga makiya ba ne musamman, daga mabiya ne. Mabiya ne suka wuce iyaka a cikin shi har suka allantar da shi. Abin da ya zo don ya kira zuwa ga sa 100%. Misali, manzo yana zuwa don ya kira mutane su daga shirka zuwa tauhidi, sai ya zama waɗanda ya kira zuwa tauhidin kuma su ne suke allantar da shi. Saboda haka mihinarsa kala daban ne. Na farko kenan. Na biyu kuma yana da abubuwa, ko da yake duka waɗannan abubuwan inda an zurfafa tunani babu wani abu a ciki wanda Allah bai yi irin shi kafin shi ba. Ko ba wani abu wanda Allah bai yi irin shi. In dan magana haihuwa ba uba ne, Allah ya yi kafin shi. An sami Annabi Adam alaihi salam, babu mahaifi, babu mahaifiya. Idan dan maganan samar da tsuntsu ya tashi ne, na Annabi Ibrahim ma kusan ya fi ban mamaki. Ko? Da قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى قال أولم تؤمن قال بلى ولكن ليطمئن قلبي قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا واعلم أن الله عزيز حكيم. Ko? Kaga ai ya ma fi ban mamaki, a cakuɗa tsuntsayen, a kashe su, a cakuɗa jinin su, a cakuɗa gashin su da komai, a har haɗa, kowace ta rika tashi tana zuwa tana haɗuwa da kanta da ƴan uwanta da ragowar jikin da ya shafa na ƴan uwanta. Dan shi wannan na Annabi Isa alaihi salam, zaka iya cewa an samar da abu ne a irin hai'an yadda ake samar da, kamar yadda yanzu misali masu robotics suke abubuwan su, duk da ya wuce nan mu'jiza, bana cikin masu cewa mu'jiza a sab'u zamani ne, domin akwai masu faɗin haka. Yana son musulunta? To, masha Allah, bismillah. Na, ya sunanka? Solomon. Kana so ka musulunta ne? To da kyau Solomon, sannu da zuwa, sannu da zuwa. Za ka faɗi tare da ni, ashhadu Allah ilaha illallahu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullahi. Masha Allah, masha Allah.
Allahu Akbar.
Alhamdulillah, masha Allah. Yana cike da murna bawan Allah. Yana cike da murna. To, abin ma'anan abin da ka ce, ka shaida ba abin bautawa da gaskiya sai Allah. Kuma ka shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Alhamdulillah. To ka zama cikakken musulmi, Solomon. Za ka je, za ka yi wanka, za su nuna maka yadda za ka ci gaba da azumi da sauran ibada. Ga ɗan uwa nan zai ci gaba da koyar da kai. Kuma baka buƙatan canza suna. Solomon sunan musulunci ne. Sai dai ni in zan kira ka Sulaiman zan ce. Yawwa, yawwa, alhamdulillah, alhamdulillah. To Sulaiman, ina maka murna, ina maka maraba cikin addinin musulunci. Menene sana'anka?
Sana'ana, dama ina yin security.
Na gane. To yanzu fa?
Yanzu ban da aiki yanzu.
Allah zai baka aiki, insha Allah. Allah zai baka aiki, Allah zai baka aiki. Kuma ga su Malam Jamilu, zaka zo ka same su daga baya. Duk abin da ya kamata na abin da ya dace da kai, in Allah yadda za su yi, insha Allah. Mutanen masallaci, insha Allah. Wanda yake son ya taimaki dan uwansa Sulaiman kuma, ga su Malam Jamilu nan, sai ya tuntuɓe su, insha Allah. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. Allah ya masa albarka kuma ya mana gaba ɗaya.
Alhamdulillah. Annabi Isa.
Saboda haka Annabi Isa alaihi salam, in muka lura sai mu ga abin da Allah ya yi wa Annabi Ibrahim na ban mamaki. Idan maganan a samar da abu daga babu ne, manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ko ma'ida da zamu zo misali yana sauko da ma'ida, manzan Allah sallallahu alaihi wasallama hannu yake sawa a cikin abinci, kai bai ma sa komai ma sai abincin yayi yawa kawai, in ya ce ayi sai ayi, sai abincin kawai ishi kowa da kowa. Za mu yi wannan bayanin. Saboda haka ba wani abu wanda yake mai gagaran fahimta. To amma dai ya zama musu fitina har ya zama dalilin da suka mai da shi abin bauta, wal iyazu billah. To shi yasa kuma Allah subhanahu wataala ya keɓe shi a cikin sauran manzanni da magana. Ko da a Allah subhanahu wataala ce ka tuna abin da ne maka na ni'ima gare ka da mahaifiyarka. Amma kuma in muka duba sai mu ga a ayan Allah bai ambaci wani abu na ni'ima ga mahaifiyansa ba, ni'ima ga Annabi Isa kawai Allah ya ambata. Wannan ma wata ishara ce cewa duk abin da ɗa ya samu, mahaifiya ta samu. Mahaifiya da ɗa abu ɗaya ne. Saboda haka idan duk wani ɗaukaka ko hissa ko wani abu na ɗa, na mahaifiya ne kai tsaye. Mahaifiya ce kaɗai take zazzaɓi idan ɗanta baya da lafiya a wani gari. Ko?
Allahu akbar.
Mahaifiya ce kaɗai kake da yaƙinin za ta iya ba da rayuwanta don ka rayu, za ta iya ba da rayuwanta don kai ka rayu. To saboda haka shi yasa duk ni'iman da aka yi wa ɗa ni'ima ne ga mahaifiyansa a lokaci ɗaya. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya haɗa su a cikin ambato ɗin. Idh ayyatuka bi ruhil quds. Malamai sun yi maganganu akan menene ruhul quds. To da yawa dai sun tafi akan mala'ika Jibrilu alaihi salam, amma dai ka san ruhul qudsi ko su addinin su wato yana cikin iskalin su, za su ce ai ruhi ne da Allah ya sa cikin wata tantabara da sauransu, maganganu dai ga nan wata halitta kamar tantabara da sauransu, wanda yake shine wato abin da ya haɗa aqidan Trinity ɗin. Tukallimun nasa fil mahdi wa kahla, kana magana da mutane kana cikin tsumma, kana magana da mutane. Inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa awsani bis salati waz zakati ma dumtu hayya wa barran bi walidati wa lam yaj'alni jabbaran shaqiyya. Kaga yana cikin mahad, yana cikin tsumman goyo, amma yake a magana, yake tabbatar da manzancinsa. To tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan, kuma za ka yi magana da mutane kana dattijo. Wannan shine mafi girman hujjan da, ko in ce daga cikin mafi girman hujja, ko alal akal dai daga Alqur'ani. Alqur'ani shine mafi girman hujjan da aka dogara shi na dawowan Annabi Isa alaihi salam, saboda tukallimun nasa fil mahdi wa kahlan. Kuma an san Annabi Isa alaihi salam bai kai shekarun kuhula ba lokacin da aka ɗaga shi. Mafi rinjayen kauli dai yana shekara 33 ko. To saboda haka malamai suka ce a wannan tukallimun nasa fil mahdi a wannan lokacin, wa kahlan kuma bayan dawowanka. Wa idh allamtukal kitaba, haka kuma na ilmantar da kai littafi. Galiban in an zo wajen littafin nan kawai akan wuce littafi, amma ina so mu ɗan tsaya kaɗan mu ga menene littafi. An ce allamtukal kitaba wal hikmata wat taurata wal injil, ko alkitaba wal hikmata wat taurata wal injil. Saboda in ka ce kitaba ana nufin Linjila ne, Allah ya ambace shi, ya ce hadda shi, ya ilmantar da shi. Saboda menene alkitab ɗin nan da Allah yake yawan ambatansa Alqur'ani? Gaskiya da yawa daga masu karatu ba su tsaya sun kalli Alqur'ani, daga cikin Alqur'ani sun yi ƙoƙarin fahimtar me alkitabu da Allah yake yawan faɗi Alqur'ani yake nufi ba. Innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, fi kitabin, qur'anun karim fi kitabin. Saboda kaga a nan qur'ani daban, kitabin daban, domin fi qur'anun karimun fi kitabin ko. Good. Bakara, alif lam mim, dalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin, hudan lil muttaqin. Dalikal kitabu, bayan ya ce alif lam sai ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladhina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna bima unzila ilayka, shine Alqur'ani, bima unzila ilayka. Saboda har yanzu zalikal kitabu ana nan ana maganin shi, bima unzila ilayka. Kuma alkitabu a nan sai aka ce hudan lil muttaqina. Shi kuma Alqur'ani Allah a can ya ba mu labari shi hudan lin nasi ne. Shahru Ramadan alladhi unzila fihi alqur'anu hudan lin nasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ko shi kuma nan an ce zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ashe wani littafi ne da idan mutane suka yi ruqiyi cikin makamin taqwa Allah yake ba su ilimin shi. Alƙur'ani ya ƙunshi wannan littafin, littafin ya ƙunshi Alƙur'ani, amma dai yana da wani ma'ana. Ko in mutane suka zama masu taƙawa, shi yasa za ga can a Suratul Namli sai aka ce qala alladhi indahu ilmun minal kitabi, ilmun minal kitabi.
Duk malamai galiban in sun zo za su fassara sai ce ya san ismullahi azam ko ismullahi azam. To daga ina ya san ismullahi azam? Allah ya ce ilmun minal kitabi ko Asif ibn Barkhaya sai a ce ai ya san ismullahi azam ne. To daga ina? Allah ya ce qala allazi indahu ilmun minal kitabi. Me yasa baka tsaya ka bincika daga wani littafi yake da ilimin ba? Ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarafuk. Ko ya kamata mu tsaya mu bincika mu ga to wani littafi shine wannan littafin wanda yake da ilimi daga ciki ya sami ismullahi al'azam din daga ciki. Alqur'ani ne? Hamim wal kitabil mubin. Ana rantsuwa da alkitabil mubin. Inna ja'alnahu qur'anan arabiyyan la'allakum taqilun. Wa innahu fi ummil kitabi wal kitabil mubin. Wal kitabil mubin wa innahu fi ummil kitabi. Kaga wal kitabil mubin can kuma sai ka ji yamhullahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu Wa innahu fi ummil kitabi.
Ummul kitab.
Yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthabbit wa indahu Ummul kitabi.
Ummul kitab.
Menene ummul kitabi? Menene alkitabul mubin? Menene alkitabul mubin wanda Allah subhanahu wataala ya faɗa a cikin wa inda mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa hu wa ya'lamu ma fil barri wal bahri wa ma tasqutu min waraqatin illa ya'lamuha wa la habatin fi zulumatil ardi wa la ratabin wa la yabisin illa Wala habbatin fi zulumatil ardi wala ratabin wala yabisin illa fi kitabin mubin.
fi kitabin mubin.
Illa fi kitabin mubin. Suna cikin wannan alkitabul mubin din. Menene alkitabul mubin? Menene alkitabul mubin? Menene alkitab? Wa iz allamtuka alkitaba. To malamai da yawa ba su ce maka alkitab Allahul mahfuz. Allahul mahfuz shine daga cikin shi ne aka ba Asif ibn Barkha ya ilimi. Lahul mahfuz ne je gani. To alkitab din shine alqur'ani. Amma alqur'ani, ɗan uwa, muna kallon sa ne, muna kallon sa ne, muna ganin rubutu, muna karantawa, muna fahimta gwargwadon ƙwaraininmu, gwargwadon kwanoninmu. Kullu ina'in billazi fihi yandahu. Amma ƙur'anin nan yana da wani wato na ɗaya dai ka tuna dukkan ahruf, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce unzila hadha alqur'anu ala sab'ati ahrufin. To dukkan ahruf ɗin nan nasa sashin qur'ani, kullu hashafin wafin. Sannan kuma qur'anin yana da wasu ilmoma da suke kunshe cikinsa wanda ba a zahirin lafuzzan nan ake ganin su ba. Taƙawa ne yake haskawa bawa sai ya same su mabambanta. Ka kalli wannan Maryaman nan da aka faɗa. Iz qala Allah ya Isa ibn Maryam, Maryam, ko ka ɗauki Isa ɗin, bari mu ɗauki Maryam. Maryam a cikin Alƙur'ani ya zo a cikin Alƙur'ani, Maryam ya zo so 34 ne, 34 daidai. Maryamu sujada a sallan farilla a rana ɗan adam yana yi sau 34 ne sujada a sallan farilla. Maryama ita ce farkon wacce Allah subhanahu wa ta'ala Alƙur'ani ya ce mata ta sujada. Ya Maryam muqnuti li rabbiki wasjudi wasjudi warka'i ma'ar raki'i. Ita ce farkon wacce Allah ya fara ce mata ta sujada. Sai kuma ga sujada ya maimaitu sau 34 a rayuwar mutum a rana, sunanta kuma ya maimaitu sau 34 a cikin Alƙur'ani. Ƙari na 34 ɗin, na 34 ɗin Inda ya zo na ƙarshe daga nan ba a ƙara faɗi ba shine 34. Zalika Isa ibn Maryama qawlal haqqi alladhi fihi yamtaru. Wannan aya, zalika Isa ibn Maryama qawlal haqqi alladhi fihi yamtarun, haruffansa 34 ne. Ina fata mun fahimta, haruffansa 34 ne. Abin ya wuce haka sau dubbai, ya wuce haka sau dubbai. To waɗannan abubuwan misalai ne kawai. Wallahi karatu, wato in mutum yana so ya fahimta, shi ilimi gwargwadon mai shi ne. Alƙur'ani ilimin Allah ne. Ina fatan mun gane, ilimi gwargwadon mai shi ne. Duk wanda ya magana yana magana gwargwadon matsayinsa ne. To Alƙur'ani maganan Allah ne. Saboda haka alkitab ɗin nan, idan Allah ya kira alkitab, to yana nufin Alƙur'ani a asalinsa. Ina fatan mun fahimta, Alƙur'ani a asalinsa, ba haruffan da ake karantawa kowa da kowa. Shi yasa da aka ce innahu laqur'anun karim fi kitabin maknun, sai aka ce la yamassuhu illa almutahharun. Watan shi ainihin Alqur'ani fi haqiqatihi. Shi yasa malamai suka yi ta magana akan lafzuka bil qur'ani, lafzi bil qur'ani. In ji Ahmad ibn Hanbal ya ce makhluqun ko, amma alquran kalamullahi qadimun. To shi kalamullahi alqadim din ba lafzuka din bil qur'an ba, shine alkitab. Shine alkitab wanda Allah ya ba ikon jin alqur'ani daga asalinsa, daga mahayinsa. To shine man indahu ilmun min alkitab, shine wanda ya sami ilmun min alkitabi. Shi kuma ana samun shi ne kamar yadda Allah ya faɗa a farkon Bakar, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin. Ana samun sa ne da taqwa, da tsoron Allah. Idan aka ji tsoron Allah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, wattaqullaha wa yu'allimukumullah, sai Allah subhanahu wataala ya ilmantar da ku daga alkitab, irin yadda ya ilmantar da Asif ibn Barkhaya. Sai aka ce qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda. To ba abinda mutum ba zai iya cirewa ba daga wannan alqur'anin mai suna alkitabu, idan ya sami ilimi daga Allah subhanahu wataala na masu tsoron Allah subhanahu wataala. Saboda Allah ya ce komai da komai yana ciki. Shi yasa Sayyidina Ali ne ko yake cewa da dabban ɗayan ku za ta ɓace, zan neme ta cikin Qur'ani. La ilaha illallah, la ilaha illallah. Wannan magana ce mai zurfi ƙwarai da gaske, mai zurfi ƙwarai da gaske. To amma fa sai wanda ya sami mafahimtan wannan, ya sami wani abu daga riskan shi, kuma ba a gama riskan shi. Shi yasa Allah da zai magana akai sai ya ce indahu ilmun na kira. Kaga at-tankir kuma yufidu taqlid, yana da dan wani ilimi, saboda fi siyaqil isbat ne ma ko dan wani ilimi min alkitab. Amma sai yana wannan tasarrufin, yana zaune kafin a kifta ido ya kawo gado daga Yaman zuwa Sham, ko zuwa Sham, yes, Palestine. Ya kawo gado saboda mene? Saboda indahu ilmun min alkitab. To haka dai, saboda haka yan uwa, shi ba Annabi Isa alaihi salam anan shine Allah yake masa nufi. Wa idh allamtuka alkitaba, kaga shi ba ce maka wa idh allamtuka ilman min alkitabi ba, sai ce wa idh allamtuka alkitaba. To saboda haka ya sami ilimi kuma to abin da yana da faɗi, yana da yawa. Wal hikmata, kuma na ilmantar da kai hikma. Malamai da yawa suna cewa hikma shine aikata littafin ta yanda zai amfani mutane. Ko masu cewa sunna, duk dai ma'anan ɗaya ne. In ka ce sunna ma ma'anan ɗaya ne, domin sunna tana mu'amala da mutagayyirat, Alqur'ani yana mu'amala da thawabit. Saboda haka ma'anan dai har yanzu ɗaya ne. Ko a'a, duk abin da ɗan adam, shi yasa mafalsafa na farko su Socrates da suka fara kiran kansu philosophers. Ai kaga philosophers yana nufin masoyan masu hikma, masoyan masu hikma. Da aka ce mashi mai hikma, ya ce a shi ba mai hikima ba ne, Masoyin masu hikima ne. Saboda haka hikima duk abin da zai koyar da yadda za a sauke ilimin da Allah ya bayar cikin amfanan halittan Allah ya zama hikima. Wattaurata, da littafin Attaura, shi ma na ilmantar da kai. Abin da muka saba sani shine Attaura littafin Annabi Musa. To amma dai Allah subhanahu wataala a Qur'ani ba inda ya ce Attaura littafin Annabi Musa ne, ba inda Allah ya faɗa haka Alƙur'ani. Allah dai ya gaya mana ya ba Annabi Musa littafi. Walaqad atayna Musa alkitaba wa ja'alnahu Hudan li bani Isra'il.
هدى لبني إسرائيل.
Ba inda Allah ya ce Attaura ya bashi. Shi yasa Yahuda ba su da wani littafi mai suna Attaura, ba su da shi, ba su san littafi Attaura ba. To amma Attaura littafi ne daga cikin littafan Allah. Shin shine littafin da Allah ya ba Annabi Musa, ko a'a ba shi bane? Littafi ne dai na Allah subhanahu wata'ala wanda ya ilmantar da Annabi Isa alaihi salamu shi. Wal Injil, da kuma littafin Injila. Wasu ce as-sifrul qadim shine At-Taura, as-sifrul jadid shine Injila, wallahu a'lam. Wa id takhluqu min at-tin ka hay'ati at-tayri bi idhni. Ka tuna lokacin da kuma kake halitta. Shi halitta, da an ce halitta ana nufin wato wani abu ya zo kwakwalwanka, kamar yadda na faɗa ran nan, wani abu ya zo a kwakwalwanka sai kuma ka samar da shi a wujud. To duk abin da zai zo kwakwalwanka sai kuma ka samar da shi ana kiran shi halaka, ya halitta. Amma ba yana nufin halitta kala-kala ne. Shi na Allah subhanahu wata'ala yana da bambanci da na bayi, yana da bambanci na bayi. Allah yana halitta daga babu ne, na ɗaya kenan. Na biyu kuma Allah subhanahu wata'ala yana halittan abu ne, su mutane ƙawalib suke samarwa. Ƙawalib, mun san ƙawalib ko? Menene ƙalab? Kamar misali, na taɓa faɗin shi a nan karatu a nan wajen wani lokaci. Kamar mutum yana so ya takalmi, yana so ya takalmi, zai ƙarar da lokaci, ko yana so ya waya, ba zai ƙarar da lokaci yana sana'anta ainihin nau'in wayan ba. Idan ya samar da nau'in, to za mu fi ganewa a takalmin ko biredi, ko ba wai don mun kusa shan ruwa ba, ko kek. Yanzu mutum yana so ya kek, ba akwai me ake ce masu containers ɗin da ake saka kek ɗin a ciki, ba suna nan kala-kala ba, design daban-daban. Ɗan adam zai ƙarar da lokacin shi yana wannan container. In yayi ya gama, to duk in ya zuba fulawa a ciki, kek zai fito irin wannan, ba bambanci, ko ba haka bane? To duk sana'antawan ɗan adam haka yake. In yayi abu, to ko dai ya samar da namuzaj ƙalab, sai ya dinga samar da abu irin wannan ƙalab ɗin, ko kuma ya abin shi kaɗai ƙwara ɗaya, baya da ɗan uwa, baya da, ba zai tanasul ba. Shi wannan ba zai ƙara girma ba, ba zai tsufa ba, zai haihuwa ba, zai samar da waninsa ba. Haka dai an yi shi, shikenan an yi shi. Duk ilimin da Bature ya kai yanzu ya yi robot, har yanzu robot halitta ne mai zaman kansa a duniyansa shi kaɗai in aka yi shi. Ina fatan mun fahimta. To haka shi ma halittar Annabi Isa, walillahi mathalul a'la, yayi kama da abin da Bature yake ƙoƙarin yi yanzu da sunan robots ɗin, duk da shi yana yi da karafa, shi kuma wannan yayi da jini da tsoka. Wa yastakhluqu min at-tini ka hay'ati at-tayri bi idni fatanfukhu fiha, fatanfukhu fiha. Mun tuna a Ali Imrana, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa rasulan ila bani Isra'ila anni qad ji'tukum bi ayatin min rabbikum anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi, fa anfukhu Fihi.
fihi.
Nan kuma an ce fatanfukhu fiha. Me yasa can fihi? Me yasa nan fiha? Me sauƙi ne. Can fihi saboda tin, anni akhluqu lakum min at-tini ka hay'ati at-tayri fa anfukhu fihi, ay anfukhu fi at-tini. Nan kuma fatanfukhu fiha, ay fil hay'ati. Wannan hay'ar da aka samar din sai kai nafhu a cikinta. Saboda haka shi ya haifar da bambancin zamirin namiji da na mace. Fatakunu tayran bi izni. Har yanzu In kai wannan, to sai ni kuma in yi izini, sai ta zama tsuntsu in na so ta zama, in ban so ba kuma ba za ta zama. To kamar yadda na ce, ba mu ce mu'jiza a sab'u zamani ba ne, amma duk yawancin mu'jizozi, in ba irin mu'jizan Alƙur'ani na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da ɗaiɗaikun mu'jizozi ba, duk yawancin su sab'u zamani ne. Duk yawancin, an san menene sab'u zamani ko? Sai manzo sai ya yi wani abu wanda daga baya ɗan adam bayan kamar shekara 1000 zai zo ya iya yin abin, ko shekara 100 kaza ko 1000 kaza, ɗan adam zai zo ya iya yin wannan abin, amma a lokacin da ya yi ba lokacin da aka saba yi ba ne. Saboda haka abin sunan shi mu'jiza a wannan lokacin. Shi yasa mu'jizan manzanni mafi yawa suke da life span, suke da iyakar rayuwa da lokacin da suke mu'jizansu, domin daga baya za su zo. Yanzu misali, ba Dubai ko da ko Nigeria ma sun yi Lekki Island ko Lekki sunan shi Eko ne ko menene sunan shi, Banana Island. Banana Island ba tsakiyar ruwa ne aka tsaga aka yi ƙasa ba? Ai yayi kama da mu'jizan Annabi Musa alaihi salam na dukan ruwa ya dare, sai dai bambanci, saboda shi wancan mu'jiza ne, wato aikin a aikace za ka yi kaman shi, amma da bambance-bambance. Bambanci daga ciki shine shi sanda ne kawai yadda ka sai ruwa ya dare koma kofin gefe biyu ya zama kaman dutse kowanne. Shi kuma ɗan adam ba zai iya wannan ba. Annabi Isa alaihi salam da cewa kun ko da nafu kawai da hurawa yake samar da abu ya zama mai rai, ko da cewa tashi kawai yake tada matacce. Shi kuma ɗan adam ko warkarwa, wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni. Kaga yanzu bature zai iya kaiwa ilimin da zai warkar da irin waɗannan, kila wato mutumin da yake mai idon da aka haife shi ba ido, bature zai yi ilimin shi ya kai lokacin da zai iya buɗe masa idon sai ya sami ido. Ba wani abin mamaki bane a ilimin zamani. Haka kuma mutumin da yake da kuturta, bature zai iya iliminsa ya kai ya magance kuturtan gaba ɗaya ya zama babu ita ko, amma ba zai magance da magana ba ne kawai, canza ya canza, yi ya yi. Wannan shine bambancinsa da mu'jiza. Ba kawai zai zo ya sami mutum ɗin ya ce buɗe ido sai ya buɗe ba. Da kaga mutum ya yi haka, tsafi. Saboda haka yana da lokaci, rufa ido ne. In dai ba mu'jiza ba ce, to rufa ido ne. Don haka har yanzu ba wato mu'jiza ta manzo ba ta daidai da duk wata muhawala da ɗan adam zai yi da ƙoƙarin da ɗan adam zai yi. Zai yi ƙoƙari, zai yi abubuwa, amma mu'jizan manzo mu'jizan manzo ne. Yanzu kamar misali cewa zuwiyat liyal ardu ɗin nan, ko kuma lokacin da aka manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama ya ce Allah subhanahu wa ta'ala ya haska masa kusuru Sham da sauran makamantan wannan. Yanzu ai kaga duka irin waɗannan abu ne da ɗan adam zai ya kai zuwa gare su, ko yana zaune a nan yana ganin abin da yake faruwa a China ta shasha, yana zaune a nan yana magana da wanda yake ƙarshen duniya ta waya, irin wanda Sayyidina Umar yayi a babin karama, ya Sariyatu ibn aljabala manistar adhibal ghanama faqad zalama. Ko kaga a babin karama Sayyidina Umar ya a wancan lokacin, yanzu dan adam yana yi a babin technology da ci gaba. To amma da bambanci cikin wasa'il da hanyoyin da ake aiwatar da su. Wa tubri'ul akmaha wal abrasa bi izni wa iz tukhrijul mauta bi izni. Haka kuma kana fitar da matacce. An ce kawai kissa ce, ba wai yana yawan yi bane Annabi Musa Isa alaihi salam. Kissa ce aka bayar ta Sam ibn Nuh da Annabi Isa alaihi salam ya ce mashi ya tashi, sai ya tashi din kuma, ko saboda sananniyar kissa ce dai mun kaddamar da ita a baya. Wa idh kafaftu bani Isra'ila anka iz ji'tahum bil bayyinat fa qala alladhina kafaru minhum in hadha illa sihrun mubin. Kuma ka tuna lokacin da na kame hannayen Banu Isra'ila na hana su, ko ni maskin ɗayansu da ya shiga domin neman ka ya koma da fuskanka, suka kashe shi da zaton cewa sun shahadantar da kai, kai kuma Allah subhanahu wataala ya ɗaga ka Zuwa sama lokacin da ka zo masu da bayyanannun ayoyi, sai waɗanda suka kafirce suka ce wannan sihiri ne bayyananne. Wa idh awhaytu ila al-hawariyyin.
وإذ أوحيت إلى الحواريين أن آمنوا بي وبرسولي قالوا آمنا واشهد بأننا مسلمون.
Wa idh awhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi wa bi rasuli qalu amanna washhad bi annana muslimun. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka tuna lokacin da na yi wa hawariyawa, wato hawariyawan Annabi Isa alaihi salam, wahayi cewa ku yi imani da ni kuma ku yi imani da manzona. Qalu amanna, sai suka ce mun yi imani, washhad bi annana muslimun, kuma ka shaida mu musulmi ne. Hawariyawa dai mun sani su ne wato abokai makusanta na Annabi Isa alaihi salam, waɗannan wanda suka gaskata shi ɗin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce yi musu wahayi, ko da yake ijma'an su ba annabawa ba ne, ba manzanni ba ne. Kalmar wahayi tana da ma'ana na lugha, tana da ma'ana na istilahi, kamar yadda kusan mafi yawan kalmomi suna da ma'ana na lugha, suna da ma'ana na istilahi. In aka ce kafiru, kafiru yana da ma'ana na lugha, shine mai haƙa ƙasa ya bizna wani abu ko ya ɓoye wani abu, shine kafiru, satiru allazi yasturu habbata fil ardi, ko shi yasa can ga can a suratu al-Fath, ko kamathali ghaithin a'jabal kuffara nabatuhu. A'jabal kuffara nabatuhu ana nufin manoma. To kuma kafiru a istilahi yana da ma'ana daban. In aka ce irhab, irhab abin da ake ce ma terrorism yanzu, irhab kaga yana da ma'ana a luga shine izza da karama ta addini. Yana da ma'ana istilahi yanzu da ake amfani da shi shine terrorism. In aka ce Boko Haram, Boko Haram yana da ma'ana a luga, yana da ma'ana a luga shine irin tsarin magabatanmu da suka ƙi yarda da boko, suka ce ‘ya'yansu ba za su yi boko ba, sai karatun addini za su yi, ko yana da ma'ana a istilahi shine fahimtar addini, kafirta mutane da fita daga cikin al'umma da yaƙansu da hana kafirta kowa da halatta jininsa da a ta zubar da jinin mutane suna sallah, a sa bom a jiki a shiga a shahadantar da su gaba ɗaya, ko kaga wannan ma'anarsa istilahi. Wato abin da nake so in ce, kowace kalma idan kana so ka gane abin da ake nufi da ita, sai ka san an amfani da ita ne a matsayinta na ma'anan luga ko an amfani da ita a matsayinta na ma'anan istilahi. A istilahin shari'a, in aka ce wahayi, wahayi ana nufin alwahyu tashri'i, wato abin da ake zuwa wa manzo da shi na shari'a, na wani shari'a, na wani ibada ko wani abu da zai isar wa mutane halittan Allah subhanahu wataala. Amma a harshen Larabci, in aka ce wahayi kadai a Larabci, to kuma ma mafi yawa Alkur'ani ganan Allah yana amfani da shi, ko wa auha rabbuka ila nahli min aljibali buyutan wa min ash-shajari wa mimma ya'rushun.
أن اتخذي
In dai har zuma, kudan zuma za a gaya maka an yi mata wahayi, to ai kaga wannan ba wani abu ne mai wahalan fahimta ba, ko wa auhayna ila ummi Musa an ardi'ihi fa idza khifti alayhi fa alqihi fil yammi wa la takhafi wa la tahzani inna radduhu ilayki wa ja'iluhu min al mursalin, ko an ardi'ihi.
أن أرضعي
Saboda haka ga yanan dai auha auha da yawa a cikin Alkur'ani yana nufin wahayi, watan ilmantarwa. Shi yasa aka ce wahayi aka yi shiru, to kawai yana nufin ilmantarwa. In ka duba ka ga wa aka ce amma wahayin, to sannan sai ka gane wani kalan ilmantarwa ne. Idan manzo ne, to wahayi ne wannan na shari'a da muka sani. Idan bawan Allah salihi ne, to tahdisi ne ko ilhama. Ina fatan mun fahimta. Idan bawan Allah salihi ne, sai a ce to tahdisi ne irin wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce kana fi man qablakum min al-umami muhaddathun fa in yakun minkum ahadun fa Umar, ko Ko min ummati ahadun fa Umar. Saboda haka in kaga bawan Allah ne salihi, sai aka ce an masa wahayi, to kar ka tsaya ka ce a'a, an ɗau sun ce annabi ne shi, an masa da'awa annabta. A'a, ana nufin ilhama, ana nufin tahdisi. Idan gama gari ne aka ce an ma wahayi, to sai ka ce kawai bayani ne, ilmantarwa ne daga Allah, bayan. Ka san bayan akwai albayanul am, akwai albayanul khas, ko? Tunda dai ga nan ana gaya mana ma an yi wa su ƙudan zuma da sauransu. To saboda haka kullum shi kalman wahayi ya danganta da me aka haɗa shi. In an haɗa shi da wanda yake manzo ne, to lalle wahayi ne na shari'a. Amma wannan wahayin na shari'a Allah subhanahu wataala ya ɗauke shi, ba wanda za a ƙara yi wa bayan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ina fatan mun fahimci wannan. Sai dai idan wani ya sami wani abu da tabbatarwa akan wani abu da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo masa da shi, sai a tabbatar da shi, a ce lalle wannan abin ka riƙe shi. Amma dama asali manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ya tabbatar da wannan abin a shari'arsa. Allah ya taimake mu. Wa idh awhaytu ila al-hawariyyin an aminu bi wa bi rasuli, ku yi imani da ni da manzona. Qalu amanna, suka ce mun yi imani. Washhad bi annana muslimun, kuma ka shaida mu musulmi ne. Kamar yadda muka sani, inna dina inda Allahil Islam, dama addini a wajen Allah shine addinin miƙa wuya, shine addinin musulunci. Duk waɗanda suka zo da manzanni tun daga Annabi Nuhu alaihi salam, abin da suka zo da shi shine wannan addinin na musulunci. Kuma kamar yadda kullum muke faɗi, shine fa abin da Allah ya sani. Allah ranar tashin kiyama akan musulunci zai tambaye ka, ba akan kungiyanka ba, ba akan kungiyanka ko makarantar fahimtar ka na addini ko duk komai da komai Allah ba zai tambaye ka akai ba. Akan addinin musulunci za a tambaye ka a kabari, akan shi kuma za a tambaye ka gobe kiyama, ranar tashin kiyama. Don haka ƴan uwa, wallahi mu girmama musuluncin nan, mu girmama musulunci. Duk yanda mutum yake da'awar musulunci, amma yana son musuluncin sai ya ɗinka ta daidai rigansa, ƙungiyansa ita ce musulunci, wanda baya cikin ƙungiyansa arne ne, wallahi tallahi ɓatacce ne wannan mutum, ɓatacce ne. Musulunci abu ne mai faɗi, kuma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam ya riga ya mana tarifinsa. Da ma dan ma kar ma a zama ana cikin iskali wani lokaci kawai ma dan kar a tsaya wani jarabawan aƙida da menene, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kawai duk wanda ya ci yankan mu ya kalli alƙiblar mu kawai to shine musulmi. To wane ne kuma mai karatun da zai zo ya koyar da mu abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai koyar ba, ko ya gaya maka wani ma'ana sabo? Kuma abin da Allah yake so a yi tashabbufi da shi shine wannan musuluncin, shine wannan musuluncin. Duk wani abu, ba a ce karkai ƙungiya ba, ba a ce karkai fahimta ba, ba a ce karkai wata matafiya ko wani abu da zaka riƙe a matsayin wani abu naka da ka yadda da shi a cikin musulunci ba, amma kar ka kaddamar da son shi akan son musulunci. Nan ne maganar mu take. Kar ka kaddamar da son komai akan son musulunci, ya zama musulunci shine a gaba akan komai. Duk wanda yake ba haka ba, wallahi na ƙasashe ne, wato koma bayan. Duk mutumin da ya yadda ya fi son wani abu fiye da Islam, to koma bayan shi, ya so du ya bar abin da yake mafifici. Allah ya taimake mu. Za mu haƙura haka nan insha Allah, mu ce gobe. Da na zaci gobe za mu rufe tafsir, saboda ina ganin gobe kila za mu iya kammala Suratul Ma'ida, amma kila kun yi min karama, alama ba za mu iya kammala gobe ba, saboda haka zai zama kila dole sai mun kai jibi din da yake nan insha Allah, insha Allah, insha Allah. Wannan ya ce wato tarawih da mutum ya yi a gida da ya je masallaci, wanne ya fi lada? Idan ya san in ya zauna a gidan zai yi ba kasala, to zai iya fi. Amma in yana tsoron bacci ya hana shi yi, ko kuma kasala ya hana shi yi, to gara ya je masallaci. Me ya hukuncin mutum ya bada kuɗi sabbi naira 10,000 a bashi tsohon kuɗi 15,000? Wannan haramun ne, wannan riba ne.
Da na ji wasu malamai suna cewa ba haka bane, amma ni da iyakan fahimta na riba ne. Ainun riba, ainun riba, ba wai ma in ce riba ba, ainun riba.
Allahu akbar.
Sai dai ga wanda bai ganin akwai riba cikin takardun kuɗi. Akwai wannan malaman da yawa, in za ka rubuta sunansu sai ka sami malamai a tarihin musulunci manya, sai ka kirga fiye da 100 manyan malamai wanda ba su yadda akwai riba cikin kuɗin takarda ba. Daga cikinsu Sheikh Abubakar Gumi a nan Nigeria. So to idan mutum bai yadda da akwai riba a cikin kuɗin takarda ba, zai faɗi wannan. Na ga wani tahlili na wani malami wajihi jiddan da ke ba ni da yadda zan yi in rusa maganan nasa, amma duk da haka dai ni a waje na akwai tahlili cikin, akwai riba cikin kuɗin takarda. Amma shi wato ya yi tahlili daƙiƙi ƙwarai da gaske, ya bambanta riba da zakka, bambanci mai kyau ƙwarai da gaske. Ya ce illan zakka jauhariya ne, sorry, thamaniya ne, thamaniya ne. Illan riba kuma naqdiyya ne, jauhariya ne. Amma dai karatu ne mai yawa. Ya ce illan zakka thamaniya ne, shi yasa zaka ga kamar a wajen malaman Malikiya, huliyu zahabi, kayan gold, gold din ne, amma in na kwalliya ne, ba na huliyu zinati, ba na kasuwanci ba, zakka a kan shi, saboda illan zakka jauha thamaniya ne. Ina fatan mun fahimta. Amma illar riba naqdiyya ne. To gaskiya dai yayi magana a mai zurfi wanda amma ban goyi bayan shi ba. Har yanzu a wurina akwai riba a cikin kuɗin takarda. To in dai akwai riba, tafadul a ciki. To kuma koma ba riban, Imamu Malik ya ce bai dace a yi tafadul ba, ko da ba riban, ba al'asnafin ribawiyya ba, da tunda dai an kira shi kuɗi, ya ce bai dace a ko da ba riba, kaddara ba riba ba ta shiga, to bai dace a yi tafadul a cikin jinsi ɗaya ba. In sarf ne kuma, wannan wani abu daban ne, ka bada wani kuɗi a baka, ka bada naira a baka cedi, ko ka bada naira a baka dollar, wannan kuma wani abu daban ne. Hukuncin mai azumin da ya istimna'i da gangan, sai ya rama 60. Wannan ya ce maganan itikafi da akwai masallacin da ana sai da form saboda a yi limiting na adadin mutane waɗanda ake bukata a masallaci. To, ijtihadin su ne, ni dai na faɗi abin da na fahimta jiya. Shi abin da muke tsoro, in ma ba zan ce wannan haramun bane, za mu iya cewa bai dace ba min babi saddin zari'a, wata a babin toshe kafan barna, saboda daga nan kuma za a sami daman da form ɗin zai zama gwargwadon kyan masallacin da irin air conditions ɗin da ke ciki da irin fitillun da sauransu, gwargwadon tsadan form ɗin. Da shi kenan masallaci ya koma an yi commercializing ɗinsa. Sai ka zo a ce maka form 100,000 ne, ce wannan masallacin da ake ɗauke wuta da an yi sallar isha shine za mu biya form 100,000, ba ko kafet, sai na zo da darduma na. Kaga an yi commercializing ɗin kenan. Shine maganan da muke yi. So ni dai gaskiya ban goyon bayan wannan kwata-kwata, ban ga inda shari'a za ta yi maraba da wannan ba. Kasuwanci da masallaci, masallaci ba duniya ba ce, ba duniya ba ce. An dai gina ta cikin duniya ne, amma daga cikin lahira take, cikin kayan lahira ne ko. Shi yasa ma Allah ya ce wanda ya gina shi kenan Allah ya sallame shi, banallahu lahu baitan fil jannati, shi kuma ya bar wa Allah wannan wajen. Wannan ya ce ya baiwa abokin kasuwancin shi kuɗi akan zai mayar masa bayan kwana 2, kuma bayan kwana 2 din bai mayar ba. Ya ce in yi haƙuri, idan ya tashi zai mayar mun, zai ƙara mun. Wannan haramun ne, ainun riba. Kullu qardin jarra naf'an fa huwa riba, qad qawlan wahidan, qawlan wahidan. Duk wani bashi da ya jawo ƙari to riba ne. Amma ni nawa bayanin fa na jiya ko shekaran jiya, ba bashi ne ya jawo ƙari ba, kuɗin su ne, valun su ne ya faɗi, sai aka yi wa mai kuɗi adalci. Ina fatan mun fahimta. So da bambanci. Wannan ya ce me hukuncin sallan da ake faɗi ga azumi, a ce daren farko raka'a kaza, sallama kaza, dare na biyu raka'a kaza? A'a, to ba gashi an sa ka kai ta salloli ba, an kaɗaitar da kai ne a cikin aikin alkhairi.
Tunda dai sallah aka ce Allah za ka yi ma, akwai kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man qama ramadana imanan wa ihtisaban. Kuma malamai sun yi kusan ijma'i cewa ba sharadi bane sai an haɗu akan adadin raka'o'i. Har Ibnu Taymiyya da aka san shi da sabawa da malamai a cikin masail irin waɗannan da yawa, ya yadda cewa ko kai 20 ko kai 40 duk ɗaya ne. To saboda haka idan wani ya zo ya ce maka kayi raka'a kaza daren farko, kayi raka'a kaza dare na biyu, ai ba wani illa bane, ya ƙara maka ne don ka ƙara ƙoƙari a himma. Amma inda illa zai zo ya ce annabi ya ce, to ko da ya ce annabi ya ce, sai ka yi aikin, amma ka ce a'a, hadisi dai bai inganta ba, amma aikin zan yi. Kar ka ce annabi bai ce ba, ba zan yi ba. A'a, an yi ba a yi ba. Ai annabi ya yi umarni da aikin alkhairi, waf'alul khaira. Saboda haka aikin alkhairi ne, amma bai inganta a hadisi ba. Ko mun sani a dai babin at-targhib wa tarhib ya malamai suke mu'amala da hadisai, ko da an ce ma hadisan ne masu rauni. So wannan yana da muhimmanci. Idan dai sallah ce aka ce kai, sai kai ta sallah. Illa dai in an ce ga wani lada muayyani, shi kanshi wajen faɗin ladan, wannan zan yi bayanin shi daga baya saboda lokaci. Wato ya me yasa malamai za su ce wanda ya kaza yana lada dubu dubu ko yana lada kaza? Zan yi bayani insha Allah. Ba mai bada lada sai Allah, sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba wanda zai iya cewa abu kaza yi attaching lada ga wata ibada sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Tauqifi ne, amma malamai suka yi istinbati daga hadisai sai su attaching ladan, amma asali sun ciro daga wani hadisi. Amma ba mai faɗin lada sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne ya sami tarawihi raka'a biyu ko huɗu, zai iya cika? Me zai hana? Zai cika abin da ya bai samu ba daga baya. A mutum ne tashi zai yi saur, sai ya ki duba agogo domin yana tunanin ya makara. Oh, to ya sha ruwa, sai ya duba agogo kuma sai ya ga ashe ya makara. To ya danganta da tunanin. Idan tunanin zato mai ƙarfi ne na wanda ya kusa ya zama yaƙini cewan ya makara, gari ya waye, amma duk da haka ya ƙi duba agogo, ya wannan ganganci ne, ya sha ruwa da gangan. Amma idan saboda sauri ne ko yana tunanin kar ya zo ya duba ya ga ya makara bai samu ya yi sahur ba, sai ya sha ruwa, sai ya ga kuma ya makara din, to wannan za a ɗauke shi a babin kuskure, zai yi rama azumi ɗaya. Wannan ma sako ne? Oh, to wannan sun ce suna buƙatan addu'a ‘yan uwa saboda an buɗe sabon Sahad Store, Mararraba branch. To ba zan ci gaba da bayanin address da sauransu ba dan ya zama talla in na ci gaba da bayani. Duk da Sahad Store ta wuce talla, Allah Ubangiji ya musu albarka cikin dukiyansu. Ba ta ina nufin shaharansu da karɓuwansu ya wuce su buƙaci ni in musu talla. Allah ya wa abin albarka, Allah ya sanya alkhairi. Lallai suna buƙatan addu'a mu domin a musulmi yana cikin wuraren da musulmai za su yi alfahari da su. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala ya yalwata arziki, ya sanya alkhairi, Allah ya buɗe, Allah ya yi albarka ciki, musamman an buɗe shi a watan albarka ɗin. To Allah Ubangiji ya bashi albarkan wannan watan. Ya ce akwai yan uwa da dama da suka turo suna baran addu'a. Mu ma muna baran nasu, mu ma muna baran nasu, duka mu ta juna, mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wa sallam da wannan niyya. Allah subhanahu wa ta'ala ya san bukatan kowannen mu. Allah mai iko ne akan amsawa. Muna tawassuli da niyoyinku masu kyau da zukatanku masu kyau da ibadanku na azumin Ramadana da ibadan al'umman musulmi gaba ɗaya. Muna tawassuli kafin komai da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, kuma bayan komai da Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah Ubangiji ya biya waɗannan bukatu albarkan Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.